Shugaba Tinubu na halartar taron ƙoli na Afirka da Faransa a ƙasar Kenya. Jam'iyyar APC na ci gaba da tantance masu neman tsayawa takara. Kuma gwamnatin jihar Jigawa na ƙoƙarin inganta harkokin kiwon lafiya. Barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tashar NTA Hausa wanda ni Rukayya Naja'it zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa Nairobi domin halartar taron koli na Afirka da Faransa na shekarar 2026. Shugaban ƙasan, wanda ya tashi daga Najeriya zuwa Faransa a ranar Lahadi 3 ga watan Mayu, ya sauka a babban birnin ƙasar Kenya da misalin ƙarfe 12:15 na safiyar wannan Litinin.
Shugaba Tinubu zai haɗu da sauran shugabannin ƙasashe da gwamnatoci guda 29 da aka tsara za su halarci taron karo na farko da aka gudanar a wata ƙasa mai amfani da harshen Turanci a Afirka. Taron, wanda shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban Kenya William Ruto ke jagoranta, zai mayar da hankali kan sauyin makamashi, bunƙasa masana'antu masu amfani da hanyoyin kare muhalli, sauya fasahar zamani, sake fasalin tsarin kuɗaɗen duniya da kuma matakan da suka shafi sauyin yanayi a duniyan nan. Ana sa ran taron zai tattauna batutuwa da dama wanda za su taimaka wajen ci gaban nahiyar Afirka. Ƙarshen rahoton kenan.
Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas, wato Operation Haɗin Kai, sun fatattaki 'yan ta'addan ƙungiyar ISWAP da suka kai hari ma bataliya ta 120 da ke Gonori a daren ranar Asabar 9 ga watan Mayun shekarar 2026. A cikin wata sanarwa, jami'in hulɗa da jama'a na hedikwatar rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya ce samun goyon baya daga rundunar sojin sama da kuma haɗaɗɗen farmakin sama da ƙasa da sojojin Najeriya suka kai ya yi mummunar ɓarna ga 'yan ta'addan da ke guduwa. An kashe 'yan ta'adda da dama kuma an ƙwato makamai da dama. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana ƙudurin ma'aikatar tsaro na ƙarfafa harkokin kiwon lafiya tare da maida hankali wajen rage yawon neman magani zuwa ƙasashen waje da kuma faɗaɗa ƙarfin bayar da magani a cikin ƙasa. Ministan ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar ban girma zuwa cibiyar kiwon lafiya ta Afirka da ke Abuja.
Janar Christopher Musa ya bayyana cewa gwamnati na baiwa samar da ingantaccen tsarin kiwon lafiyar sojoji fifiko domin tabbatar da cewa jami'ai na samun kulawa mai inganci cikin sauƙi da kuma a kan lokaci. Ministan ya bayyana sauye-sauyen da ake ci gaba da yi a ɓangaren kiwon lafiyar tsaro, ciki har da inganta gwaje-gwajen lafiya, gano cututtuka tun da wuri, da kuma ƙarfafa ikon kula da manyan cututtuka kamar su cututtukan zuciya. Haka kuma ya bayyana sabbin matakan kafa cikakken tsarin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ga jami'ai da ke fuskantar matsin lambar tunani sakamakon ayyukan yaƙi da ta'addanci da masu garkuwa da mutane. Da yake magana a kan matsalolin tsaro, Janar Christopher Musa ya nuna damuwa a kan haɗarin da ma'aikatan lafiya ke fuskanta. Yayin ziyarar, ministan ya gana da jami'i Salim Abdulnazir, wanda ke karɓar magani sakamakon raunuka da ya samu yayin horaswa a Kwalejin Tsaro ta Najeriya. Ya yaba shugabanni da ma'aikatan cibiyar bisa ƙwarewarsu da kuma ingancin cibiyar da ya ce ta kai matakin duniya. Babbar jami'ar lafiya ta cibiyar, Dr. Aisha Umar, ta tarbi ministan tare da sake jaddada shirin cibiyar na yin haɗin gwiwa da ma'aikatar tsaro. Ta ce cibiyar na da ƙwararrun ma'aikata da kayayyakin aiki na zamani waɗanda ke iya bayar da kulawa da ta yi daidai da matakan da ake samu a duniya. Janar Christopher Musa ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa waɗannan matakai za su inganta lafiyar jami'ai, Ƙara jin daɗinsu tare da gina tsarin kiwon lafiya na soja mai ƙarfi da juriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Jam'iyyar APC mai mulki ta ƙara ƙaimi wajen shirye-shiryen gudanar da zaɓen fidda gwani da aka tsara daga ranar 15 zuwa 23 ga watan Mayun shekarar 2026. Hakan na zuwa ne yayin da jam'iyyar ke ci gaba da tantance masu neman tsayawa takara domin fafatawa a mukamai daban-daban na zaɓe gabanin babban zaɓen shekarar 2027. APC ta ce wannan tsari na da nufin tabbatar da sahihanci, gaskiya da gudanar da zaɓen fidda gwani cikin lumana a faɗin ƙasar nan. Yusuf Jika ya haiko mana da wannan rahoto.
Harkokin siyasa sun fara kankama a jam'iyyar APC gabanin zaɓen shekara ta 2027, inda ake ci gaba da tantance masu neman yin takarar gwamna, 'yan majalisar dattawa da kuma na wakilai, haɗa da masu neman yin takarar majalisar dokoki na jihohi. Tantancewan na daga cikin wani ƙoƙari na jam'iyyar APC wajen ganin an tsaida 'yan takara da suka cancanta a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar a jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja.
Mutanen Najeriya suna son APC. Mun ci zaɓe a Kano, mun ci zaɓe a Zaria. Kano garin waye ne? Garin Kwankwaso, mun ci zaɓe a wurin. A Zaria an yi zaɓen bayan na shage bayan nan. Mun ci zaɓe a Zaria. Zaria garin waye ne? Mun ci a Ganye. Garin waye na Ganye? A Adama mun ci. Gobe ya faɗa garin shi. Ya zo namba uku, ya zo na uku.
'Yan takarar na bayyana a gaban kwamitin tare da takardunsu na karatu, takardun shaidan biyan haraji, katin bayanai na jam'iyyar da sauran takardu da aka buƙata kamar yadda jam'iyyar ta tsara da kuma tanadin hukumar zaɓe ta ƙasa.
Na fito ne in nemi takara a zauren majalisar dattawa mai wakiltar Zamfara ta Arewa domin in yaƙi zalunci, domin mu yaƙi rashin adalci, domin mu yaƙi danniya da murɗiya. Tun shekara ta 1999, yanzu shekara 28, Zamfara ta Arewa kujerar sanata a ƙaramar hukumar mulki ɗaya take, Ƙauran Namoda. Shinkafi ba su taɓa yi ba, Zurmi ba su taɓa yi ba, Birnin Magaji ba su taɓa yi ba.
Jam'iyyar APC ta ce tantancewa na da nufin ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan jam'iyyar domin kaucewa ƙorafe-ƙorafe bayan zaɓen fitar da gwani da zai gudana. Ƙarshen rahoton kenan.
Sai kuma labarai daga jihohin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Kano ta tanadi ingantattun matakai domin tabbatar da jin daɗin alhazai da kuma nasarar gudanar da aikin hajjin bana. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yayin wani atisayen gwaji na aikin haji da aka gudanar a sansanin wucin gadi na alhazan Kano. Abdullahi Mustapha na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan shine ɓangaren gwajin aikin haji na sansanin alhazan Kano. A wannan wuri an samar da misalan wurare kamar Ka'aba da wurin sa'ayi da miƙati da kuma wurin jifan shaiɗan. Maniyyatan jihar Kano 3,614 ne aka gayyata domin wannan horo wanda gwamnatin jihar Kano take ɗaukar nauyi. An bayyana musu halattattu da abubuwa da ba a so a yin aikin hajji.
Mun je Muzdalifa za a tsinci tsakoyi.
Hakika gwamnati ta yi ƙoƙari sosai matuƙa wajen nusar da al'umma maniyyata wannan ibada mai albarka. Ibada ce wacce take babba.
Mun gan shi, mun gani sosai, kuma da yardar Allah mun riƙe, mun ɗauka, za mu yi amfani da shi insha Allah, kuma wannan abu mun san zai taimaka mana wurin samun sauƙi.
Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Murtala Sule Garo, ya ba da tabbacin cewa baya ga shirye-shiryen tabbatar da walwalar alhazai, za a ci gaba da yi musu jagoranci har a yayin da suke ƙasa mai tsarki.
Ya ku maniyyata masu shirin tafiya wannan tafiya mai albarka, ina ƙarfafa muku gwiwa da ku rungumi halaye na haƙuri, tawali'u, haɗin kai, juriya da bin dokoki da ƙa'idoji. Ku tuna cewa hajji alama ce ta daidaito, sadaukarwa da kuma cikakkiyar miƙa kai ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Babban daraktan hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano, Abubakar Matawalle, ya sanar da cewa ayarin farko na alhazan Kano zai bar Najeriya zuwa Madina a ranar 14 ga wannan wata. Mai Martaba Sarkin Gaya Aliyu Ibrahim Abdulkadir da sauran malaman addinin Musulunci sun yi kira ga alhazan da su zamo jakadun jihar Kano da ma Najeriya na gari. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa ta fara aiwatar da manyan gyare-gyare domin inganta harkokin kiwon lafiya tare da magance ƙalubalen gudanarwa a muhimman cibiyoyin lafiya na jihar. Hakan na zuwa ne a yayin da Gwamna Umar Namadi ya kai ziyarar duba aiki zuwa babban asibitin Kiyawa da kwalejin kimiyyar lafiya da fasaha a jihar Jigawa da ke Jahun. Sani Labaran Salisu na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
A babban asibitin Kiyawa da aka gyara kwanan nan, gwamnan ya zagaya sassa da ɓangarori daban-daban na asibitin, inda ya nuna rashin gamsuwa da wasu ɓangarorin aikin gyaran, yana mai bayyana ingancin kammala aikin a matsayin mara kyau. Gwamna Umar Namadi ya umarci Kwamishinan Lafiya da ya tabbatar an gyara dukkan kurakuran da aka gano cikin gaggawa, yana mai jaddada cewa gwamnati ba za ta lamunci rashin ingancin aiwatar da ayyuka a ɓangaren lafiya ba. A Kwalejin Kimiyyar Lafiya da Fasaha ta garin Jahun, gwamnan ya gudanar da doguwar ganawa a rufe da mahukuntan makarantar kan matsalolin da ke addabar ɗalibai da kuma yadda makarantar ke tafiyar da harkokinta duk da ɗimbin kuɗaɗen da gwamnati ta zuba. Gwamna Namadi ya yi kakkausar gargaɗi ga mahukuntan makarantar kan abin da ya kira rashin kyakkyawan tafiyar da al'amuran makarantar, yana mai cewa dole ne a gaggauta yin gyare-gyare domin inganta matsayin makarantar. Daga cikin matsalolin da aka bayyana yayin ziyarar akwai rashin daidaiton samar da ruwa da wutar lantarki, ƙarancin masaukin ɗalibai sakamakon gobarar da ta faru kwanan nan da kuma rashin biyan alawus-alawus na wata-wata ga ɗalibai yadda ya kamata.
Da farko dai muna so mu gaya mutane cewa ita wannan makaranta tana da muhimmanci a wurin gwamnatin jihar Jigawa, domin kusan dukan mazaɓunmu guda 287 suna da ɗalibai a wannan makarantar. Dalilin wannan shine kowane yaro bayan ya gama karatunsa zai koma mazaɓarsa ya yi aiki a asibitin da yake wannan mazaɓar tasa. Saboda haka wannan makaranta tana da babban muhimmanci a wurinmu. And shi ne sa jiya da na zo nan na zaga na ga abubuwan da suke faruwa, saboda akwai ayyuka da muka bayar sababbi na gina ɗakunan ɗalibai. So mu duba yadda ayyukan yake ci gaba, sannan kuma mu ga miye matsalolin. Kuma ka san 'yan kwanan baya an yi gobara a makarantar, so mun zo mun duba mun ga abin da ya kamata a yi, kuma mu tabbatar dukkan taimakon da muka ce a ba mutane an ba su. Wannan shine abin da ya sa muka zago mu duba mu ga cewar duka abin da ya kamata a yi a tabbatar da ɗaliban nan suna zaune cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali, shine abin da muka yi. Sannan kuma mun zauna da shugabannin makaranta, mun yi tattaunawa mai tsawo inda muka nuna musu ya kamata su ƙara zare dantse su ga cewar ana kula da lafiyar ɗalibai, ana kula da karatunsu, a tabbatar da cewa ɗalibai kuma suna tafiya da cikin tarbiyya mai kyau. Wannan duka mun tattauna da malamai da shugabanni.
Haka kuma, gwamnan ya baiwa ɗan kwangilar da ke aikin gina da gyaran ƙarin ɗakunan ɗaliban wa'adin wata guda don ya kammala aikin ko kuma a soke kwangilar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Ƙwararrun masu kula da ɗaukan bayanan kiwon lafiya a jihar Gombe sun jaddada muhimmancin ingantattun bayanai da ingantaccen tsarin kiwon lafiya wajen bunƙasa ayyukan lafiya, yayin da suke bikin makon ƙwararrun masu ɗaukan bayanai kan kiwon lafiya na shekarar 2026. Abu Ubaida Danjuma Ladan ya aiko mana da wannan rahoto.
Damuwar da ake nunawa kan rashin ingantaccen sarrafa bayanai, giɓin da ke cikin tsarin bayanan kiwon lafiya da kuma tasirin bayanai da ba su da inganci ga bayar da kulawar lafiya sun fito fili yayin da ƙungiyar ƙwararru na masu tattara ayyukan bayanan harkokin lafiya da gudanar da bayanai na kiwon lafiya ta Najeriya reshen jihar Gombe ke gudanar da bikinta na mako-mako da yake wakana a duk shekara. Sun bayyana cewa waɗannan matsaloli sun ci gaba da shafar tsare-tsare, ƙirƙirar manufofi da kuma ingantaccen bayar da ayyuka a cibiyoyin kiwon lafiya. An gudanar da bikin ne ƙarƙashin taken "Bayanai don Tasiri: Haɗa Mutane, Tsare-tsare da Kiwon Lafiya", tare da haɗin gwiwar Asibitin Koyarwa na Tarayya da ke Gombe Da kuma asibitin ƙwararru na jihar Gombe.
Mu ma kanmu yanzu da su muke amfani. Yanzu zan san cewa a wannan satin marasa lafiya kaza ne suka zo, wadda suka zo ma kuma ga kala-kalan cututtukansu da suka zo, sannan kuma ga matsalolin da ake ciki, ga matsalolin da babu. Saboda haka amfanin su ba a ma misaltawa.
So duk wani ƙoƙarin da wani ya yi, duk wani bala'i da aka yi, dan an rubuta ne sannan a sani.
A cikin jerin ayyukan mambobin ƙungiyar, sun gudanar da tattakin wayar da kai daga asibitin koyarwa na tarayya zuwa asibitin ƙwararru na jihar domin ƙara wayar da kan jama'a kan muhimmancin ingantattun bayanan kiwon lafiya wajen yanke shawari.
Dukkan abin da aka ce babu ajiyewa, babu ba ajiye bayani ba, means kaman wannan ma'aikatan ba shi da wani amfani.
Mahalartan sun jaddada buƙatar ƙara saka hannun jari a tsarin kiwon lafiya na zamani, gina ƙwarewar ma'aikata da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki domin magance matsalolin da ke ci gaba da wanzuwa. Sun kuma bayyana cewa magance matsaloli kamar rashin tsaron bayanai, rubuce-rubuce marasa kyau da raunin haɗa tsarin aiki na da matuƙar muhimmanci wajen samun ingantaccen sakamakon kiwon lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga Gombe a labaran NTA.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo labaran namu zai ci gaba.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Gamayyar ƙungiyoyin masu kishi da son ci gaban Kano ta Tsakiya haɗe da ƙungiyoyin mata da matasa sun jaddada goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Gwamna Abba Kabir da kuma mai neman takarar ɗan majalisar dattawa a mazaɓar Kano ta Tsakiya, Abdulsalam Abdulkarim. Wakilan ƙungiyoyin sun bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a Kano. Ga ci gaban wannan rahoto.
Wakilan ƙungiyoyin mata da matasa daga mazaɓar Kano ta Tsakiya sun taru domin nuna goyon bayansu ga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura domin yin takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Sun ce Abdulsalam Abdulkarim ya yi rawar gani wajen taimakawa al'umma ta fuskar ci gaba da kuma inganta rayuwar al'umma a ƙananan hukumomi 15 da ke cikin mazaɓar.
A cikin alkhairan da Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura ya aiwatar a wannan tsagi namu ya haɗa da cewa ware kuɗi aƙalla sama da naira biliyan 1 domin yaƙi da masu 'yan daba da shaye-shaye. Ya ware kuɗi sama da naira miliyan 500 domin sayan madara ga jariran da mahaifansu ba su da isasshen ruwan mama da za su shayar da su. Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura bai tsaya iya nan ba, sai da ya siyo motocin gobara.
Sun kuma kira ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa da ta duba cancantarsa tare da tabbatar da cewa an ba shi takara domin wakiltar al'ummar Kano ta Tsakiya.
Ina roƙo ga uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha da ta yi duba da cancantar Abdulkarim Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ta ba shi wannan dama ya fito a cikin Kano ta Tsakiya, duba da cewa ba shi da wani madafun iko tun daga farkon gwamnati da aka kafa 2023 har zuwa wannan lokaci.
Sun haɗa kuɗaɗe a cikin siyan fom na His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Su da haka takarar al'umma ce, kuma duk abin da zai favoring ɗin al'umma na Kano ta Tsakiya ko a shirye muke mu karɓe shi.
Sauran masu jawabai sun yaba da ƙoƙarin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda suka ce ya kamata a bashi dama domin samar da wakilci mai inganci. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙungiyar gangamin neman jama'a daga tushe domin Asiwaju Shettima da Ɗanmodi ta shirya zaman addu'a na musamman domin girmama Dr. Halima Suleiman Zakari, inda ta haɗa magoya bayan jam'iyya, malaman addinin Musulunci, matasa da mata domin neman yardan Allah, zaman lafiya da kuma ci gaba da nasarar shugabannin APC gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Awal Muhammad Kazaure na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Taron addu'ar ya haɗa ɗaruruwan magoya baya, malaman addinin Musulunci, mata da matasa, inda suka gudanar da addu'o'i na musamman domin zaman lafiya, samun shiriya daga Allah, ƙarin nasara da kuma samun ƙarin damammaki ga Halima Suleiman Zakari. Haka kuma an yi addu'o'i na musamman domin haɗin kai, gudanar da zaɓe cikin lumana da sahihanci a shekara ta 2027, tare da neman nasara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi a ƙoƙarinsa na samun nasarar wa'adi na biyu akan mulki.
المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Ƙungiyar ta yaba ambasada Halima Suleiman Zakari bisa jajircewarta, ƙwazonta da sadaukarwarta wajen inganta rayuwar talakawa, inda ta nuna salon jagoranci a matsayin mai tausayi, haɗa kan al'umma da kuma kula da jama'a.
Duba da irin yadda ta zo take ta faɗi tashi, take ta ba da gudunmawarta, take ta tiritiri da 'yan jam'iyya, ba ta da waraki, kowa nata ne, kowa ta ja shi a jiki. Wannan ta sa muka ga ba mu da abin da za mu ba ta illa mu ƙarfafe ta, mu zo mu haɗa al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoyan Dr. Halima da kuma 'yan siyasa 'yan jam'iyyar mu na jam'iyyar APC, na mu zo mu gudanar da addu'o'i na musamman Allah ya ba ta mafita.
Wannan karatu na Alƙur'ani, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo wa Dr. Halima Suleiman Zakari wato mafita, ya kawo mata wani abu da ya fi wannan senatorial ticket da ta rasa.
Taro da muka zo, ba mu da wani abu da za mu zo mai mata da shi sai dai mu taya ta da addu'a. Allah Ubangiji ya taimake ta, Allah ya sa ta fi haka.
Sun gode wa Halima Suleiman Zakari bisa ƙoƙarinta na ganin an ƙarfafa dimokuraɗiyya da kuma bunƙasa siyasa mai ɗorewa a ƙasar nan. Awwal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni daga bakin wakilinmu na fagen wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees ta kammala gasar Nigerian National League tare da komawa Kaduna bayan ta kasa samun tikitin shiga Super Four da kuma lashe kambun gasar. Duk da cewa ta rufe gasar da gagarumar nasara ta doke ƙungiyar Doma da ci 3-0.
Hakan bai wadatar ba wajen tabbatar mata da matsayi na farko a teburin gasar. Rashin nasarar da ta yi a wasu wasannin baya ne ya jawo mata wannan cikas, inda daga ƙarshe ta ƙare a matsayin na uku a gasar baki ɗaya. A ƙarshe ƙungiyar Sporting Lagos ce ta zama zakara tare da lashe kambun gasar. Nasarar da Ranchers ta samu a wannan a wasan ƙarshe da Doma United ta faranta magoya baya, amma yanzu hankali ya koma kan yadda za a sake gina ƙungiyar tare da shirya wa gasar NPFL bayan samun gurbin daga NNL. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan miƙa ku ga Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Iran ta bayyana cewa ta yi maraba da duk wani yunkuri na ƙasar Amurka na kawo dawaman zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda Adamu Abdullahi ya haɗa mana.
Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Iran ta yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a yankin tekun Fasha domin gudanar da hulɗar arziki a yankin. Wannan bayani ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Amurka ke miƙa tayin yarjejeniyar zaman lafiya a yankin. A ta bakin kakakin ma'aikatar ƙasashen wajen ta Iran, Ismail Baki, ya ce ƙasar Iran ba ta buƙatar komai illa a tabbatar mata da haƙƙinta da ya dace. Ya ƙara da cewa Iran tana buƙatar rundunar sojin ruwan Amurka da ta kauce daga mashigar tekunta ta kuma saki duk wata dukiya mallakar Iraniyawa wadda a garkame a bankunan duniya shekaru dama da suka gabata. 'Yan majalisar yin dokoki a ƙasar Philippines sun kaɗa ƙuri'ar raba gardama, inda mafi akasari suka sami rinjaye na yunƙurin tsige mataimakiyar shugaban ƙasar Sara Duterte. Wannan kaɗa ƙuri'a ya zamanto wani share fage ga 'yan majalisar dattawa na ƙasar, inda hakan zai zamanto cikas ga niyyar takararta a shekara ta 2028. Zarge-zargen da ake yi wa 'yar tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte sun hada da karɓar rashawa da cin hanci da kuma yunƙurin kisan na hannun daman tsohon shugaban ƙasar ta Philippines Ferdinand Marcos. Kundin mulkin ƙasar Philippines ya tanadi cewa matuƙar majalisar dattawa ta tabbatar da zargin, lallai za a tsige Duterte kuma za a haramta mata takara har tsawon rayuwarta.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya Naja'id, gare ki.
To madalla Ahmad Umar Kudan, sai kuma hasashen yanayi na Talata 12 ga watan Mayun shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Ruƙayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.